أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Qatarun Nada wa Ballus Sada, wallafar Allama Ibn Hisham al-Ansari, Allah ya masa rahama. A darasin da ya gabata mun yi bayani, mun tsaya akan bayani akan wato fi'lu madin da kuma ahwal na bina'ihi, a inda muka bayyana cewa fi'lu madin asali mabniyun ne alal fathi, ana gina ƙarshen sa ne akan wasalin fataha. Misalin qara'a, jalasa, fahima. Sannan wa yubna ala dhammi idza ittasalat bihi wawul jama'a. Idan wawul jama'a ta sadu da fi'lu madin, sai ya zama an gina shi akan damma. Kaga hali na biyu kenan, sai ya zamanto fi'lu madin mabniyun ala dhammi liittisalihi bi wawil jama'a, kamar yaqra'u, kamar qara'u, qara'u, qara'u fi'lu madin mabniyun ala dhammi liittisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fa'ilun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in. Haka fi'lu madin yubna ala sukun, za a gina ƙarshensa akan wasalin sukun idan tasala bi damir raf'in mutaharrikin, wanda muka bayyana cewa damir raf'in mutaharrikin shine wato ta, ti, tu, ko nunin niswa ko kuma rassan su. Kowanne idan ya sadu da fi'lu madin, to a lokacin sai a gina shi ƙarshensa akan sukun kafin shi harafin da ya sadu da shi. Sai mu ce jalastu, jalas fi'lu madin mabniun ala sukun لاتصاله بدمير رفع متحرك، والتاء فاعل مبني على الفتح في محل رفع، وهكذا. Haka za mu faɗa game da sauran. To yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi akan fi'ilu amrin. Allah ya masa rahama ya ce wa amrun. Nau'i na uku daga cikin ayyuka shine fi'ilu amri, fi'ilu amrin. Ya ce wa yu'rafu bi dalalatihi ala talab ma'a qabulihi ya al-mukhataba. Ana gane fi'ili amri ta hanyar la'akari duba da cewar yana nuni a bisa nema. Wato hanya ta farko da zan gane wannan fi'ili amri ne, zan ga ma'anarsa shine nema ne zalla. Yana nuni da neman a aikata wani abu, shine dalalatuhu ala talab. Sanda nace ijlis ya Ali, kaga na nemi da ya zauna. Iqra, na nemi da ya karatu. Ukhruj, na nemi da ya fita. Wannan shine ma'anar dalalatuhu ala talab. Yace ma'a qabulihi ya al mukhataba, tare da karɓarsa ga ya'ul mukhataba. Ma'ana zan iya maƙala ya'ul mukhataba a kansa kuma hakan ya yiwu. Misali ijlis idan mace ce sai in ce ijlisi. Iqra in namiji ne, in mace ce sai in ce iqra'i. Sai zama iqra'i, iqra'i fi'lu madin, a fi'lu amrin mabniyun, a fi'lu amrin mabniyun ala al-kasri a littisalihi bi ya'il mukhataba, wa hakaza. Iqra'i ya'un din sai ta zama ita ce fa'il, wa hakaza. Ko kuma mu ce mabni ala sukun mana'a min zuhuriha ishtighalul mahalli bil kasrati al munasiba li ya'i al mukhataba. Ya'ul mukhataba din sai ya zamanto damiri ne muttasil mabniun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il na shi wannan fi'ili amri din. Ala ayyi halin, alamar da ake gane fi'ili amri ƙwaya biyu ce. Na farko dalalatuhu ala talab, na biyu qabuluhu liya'il mukhataba. Wannan su ne alamomi ƙwaya biyu da suka keɓanci fi'ilu madin, a fi'ilu amrin kai. A nan gurin wayannan alamomi kowace ƙwaya ɗaya ba ta wadatarwa sai da ɗaya. Idan muka ce dalalatuhu ala talab, wato nuninsa ga nema, wannan ita ce alama ta ainihin wato ko a fi'ilu amrin, to ai ismu fi'ilin zai iya shigowa. Idan muka duba ismu fi'il, shi ma ya dullu ala talab. Misali ismu fi'ilu amrin, zai da na ɗauko kalmar sah, ma'anar sah a larabci shine uskut, ishuru. Kaga dalla ala talab, an nemi da kai shiru. Ma ukfuf, ma'ana ka kame ka bari, kaga shi ma an nemi da kai shiru. Kuma gashi ba fi'ilu amrin ba ne, ismu fi'ilu amrin ne. Kuma da bambanci tsakanin fi'ilu amrin da kuma ismu fi'ilu amrin. Kaga na ɗaya kenan. To kaga kenan dole ana buƙatar abin da zai bambance su. Shi yasa aka ce ma'a qabulihi liya'il mukhataba, tare da bayan yayi nuni da nema yana karɓar ya'ul mukhataba. An ce yana karɓar ya'ul mukhataba ne dan a bambance shi daga ismu fi'lu amrin.
Saboda shi ismu fi'lu amrin da shi da fi'lu amrin duk abu ɗaya ne ta hanyar la'akari da cewa dukansu nema ne. Abu ɗaya ne ya bambanta su. Shi fi'lu amrin yaqbalu ya al-mukhadaba, amma shi kuma ismu fi'lu amrin la yaqbalu ya al-mukhadaba abadan. Sah bi ma'ana uskut, ba zai yi in mace ce kace mata sahi ba. Misali a larabci zaka ce da mutum, misali yana daga cikin ismu fi'lu amrin kamar ta'al, kamar misali a ɗauke ta'al wannan mukhtalafin fiha ce, kamar hayya bi ma'ana aqbil. Ka gani, ba zai yi ka ce hayyi ba in mace ce. To wannan shine bambanci tsakanin ismu fi'lu amrin da kuma fi'lu amrin. Kamar yadda a baya mun yi bayani ko a karatun mu na Shadal Arf na bayyana mana cewar shi ismul fi'il da'iman shi ma fi'lu amrin ne. Bambancin su kawai shi ismul fi'il baya karɓar alamar aiki. Ma'ana da fi'lu madin, akwai fi'lu madin, akwai ismu fi'lu madin, akwai fi'lu amrin, akwai ismu fi'lu amrin, akwai fi'lul mudari, akwai ismu fi'lul mudari. Kowanne fi'ili yana da alamomin da yake banta da su. Shi kuma ismul fi'ili shine wanda baya karɓar kowace alama daga alamomin ayyuka. Ismu fi'lu madin shine abin da ma'anarsa yana nuni da ma'anar fi'ili madi, amma ko baya ɗaukar alamar da fi'ili madi yake da ita. Idan muka ɗauko misali kalmar haihata, yana nuni da bi ma'ana ba'uda, kaga ya ɗauki ma'anar fi'il madin, amma baya ɗaukar ta'u ta'anis, abin nan ta'u ta'anis sakina. Ba zai ka ce haihatat ba, saboda shi fi'ilu ismul fi'il ne, ismu fi'lu madin ne, ba fi'lu madin ba ne. Almuhim mun yi bayani a cikin karatun mu na can a sharhin mu na Shadal Arf. Anan abin da nake so mu gane, wato alamar fi'ili amri guda biyu ce kadai. Na ɗaya dalalatuhu ala talab, na biyu qabuluhu liya al mukhataba. Idan muka samu wani fi'ili dalla ala talabin amma kuma la yaqbalu ya al mukhataba, to wannan ismu fi'ilin ne, ba ismu fi'ilu amrin ne, ba wai fi'ilu amrin ba ne. To sannan alama ta biyu din da muka ce qabuluhu liya al mukhataba, shi ma wannan alamar kadai ba za ta wadatar mu gane wannan fi'ili amri ba ne, domin akwai fi'ilu mudari daga cikin af'al amsalatul khamsa. Fi'ili mudari'i shi ma yaqbalu ya al mukhataba, yaqbalu ya al mukhataba. Kuma ka gani in misali yaqra'ani, yaqra'una, in mace ce zaka ce me? Taqra'ina. Kaga ya'un ɗin nan ya'ul mukhataba ce. To kaga fi'ili mudari'i ne kuma ya karɓi ya'ul mukhataba. To kaga sun yi tarayya da fi'ilu amrin ana. Da haka abin da zai bambance fi'ilu amrin daga waninsa shine ka hada masa alamomi biyun, ka ce me? Dalalatuhu ala talab, sai qabulu liya'il mukhataba. In ka tsaya akan dalalatuhu ala talab kadai, to ai ismul fi'il ma ya shigo ciki, domin shi ma ya dullu ala talab. Ka gani, sai dai sun bambanta. In ka ce me zai bambance su daga ismul fi'il? Ka ce me? Qabuluhu liya'il mukhataba, shi ismu fi'lu amrin la yaqbalu ya'il mukhataba. In kuma ka ɗauko qabuluhu liya'il mukhataba ka ce ita kadai ita ce hanyar da za ka gane fi'lu amrin, to ai fi'ili mudari'i shi ma yaqbalu ya'il mukhataba. Me zai bambance su? Shine dalalatu ala talab, domin shi fi'il mudari la yadullu ala talab. Almuhim alamomin fi'ili amri ƙwaya biyu ne. Na ɗaya dalalatuhu ala talab, na biyu qabuluhu ya al mukhataba. Duk fi'ilin da ya haɗa waɗannan dalilan to ya zama fi'il amri. Sai dai mu sani dalalatu ala talab wannan sifa ce lazima, ita kuma muqabulu liya al mukhataba sifa ce ghairu lazima. Me nake nufi da cewa dalalatuhu ala talab sifa ce lazima? Domin da'iman fi'ilu amrin yadullu ala talab, amma hawan ya'ul mukhataba akan sa ghairu lazim. Sai idan mace ce ta yi aikin sannan yake ɗauka. In namiji ne zan ce iqra, idan mace ce zan ce iqra'i. To ya aka yi ba sifa ba ce lazima kuma ta zama alama? Al'amsa a nan shine alama ce mumkina, alama ce da zai yiwu. Ma'ana in kana so ka gane wannan fi'ili amri ne, to maƙala masa ya'ul mukhadaba, in ya karɓa to shine, in bai karɓa ba to ba shi ba ne. Wannan shine abin da ake nufi, wallahu a'lam. Ma'ana in ya karɓi ya'ul mukhadaba, in ka samu fi'ili ya dullu ala talab, to ƙoƙari ka makala masa ya'ul mukhadaba. In ya karɓi ya'ul mukhadaba fi'lu amrin ne, in bai karɓi ya'ul mukhadaba ba ya koma ismu fi'lu amrin. Wannan shine abin da ake nufi kamar yadda muka masala. To saboda haka Malam a nan ya nuna mana ainihin wato ko alamar fi'ili amri, ya ce wa amrun wa yu'rafu bi dalalatihi ala talab ma'a qabulihi ya al mukhataba. Sai malam bayan ya gama wannan ya shiga kuma gaya mana ahwalu bina'ihi. Shi ma ahwalu bina'ihi thalatha, ana gina fi'ilu amrin akan halaye uku. Na ɗaya, wa bina'uhu ala sukun, ana gina fi'ilu amrin akan sukun, ma'ana wasalin sa na ƙarshe ya zama ya ɗauki sukun. Shine baka misali ya ce kadrib, kamar ka ce dake, ijlis zauna, iqra karanta, ukhruj fita, ifham fahimti, uktub rubuta. Kaga ƙarshe da'iman wasalin ƙarshen sukun ne. To a daidai lokacin sai ka ce fi'lu amrin ne mabniun ala sukun. Sai malin ya ce illa al mu'talla, sai dai mu'talli. Me yake nufi da al mu'tal? Mai illa. Me mai illa? Shine dukkan fi'ilin da ya kare da huruful mad, idan ƙarshen sa alif ne ko wawun ko ya'un. Kamar da na yadunu, kaga da na madin sa ya kare da alif, yadunu mudari'in sa ya kare da wawun. To wannan fi'ili ne wanda yake mu'tal. To da na yadunu, in za ka mai da shi fi'ilu amrin, sai ka mai da shi mabniyun ala hadfi harfin illa, sai ka shafe wannan harafin illa din. Da na fi'ilu madin ne mu'tallul akhir, ina harafin illa yake? Shine wannan alif din. Yadunu fi'ilu mudari'un ne mu'tallul akhir, ina harfin illa din yake a nan? Wannan wawun din. Dama mun ce maddul alif ko maddul wawun ko maddul ya in suka zo ƙarshen fi'ili, to wannan fi'ilin mu'tal ne. To kaga tunda madi din da mudari'i din mu'tallun ne, to dole fi'ili amrin ma mu'tal ne. Sai zama asali da na yadunu udunu, kaga ƙarshen sa mu'tallul wawi ne. To sai ka shafe wannan wawun din, tunda ba zai yiwu ka sanya sukun akan sakini ba, domin huruful mad gaba ɗayan su alif, wawun, ya'un sakinai ne, dukan su masu sukun ne. Udunu wawun din sakina ce. To kuma alamar fi'ili amri shine ka sanya masa sukun a ƙarshe. Fi'ili amri ai kai afwan, ba alama ba kai, fi'ilu amrin mabni ne ala sukun. To ta ya za a yi sanya sukun akan wawun bayan dama tana da nata sukun ɗin? Kaga ba zai in haɗa sukun biyu akan sakini ba. To sai malamai suka shafe a larabci, sai aka shafa wannan wawun ɗin wacce ita ce harfin illa. Shafe tan shine alamar cewa fi'ili amri ne, sai zama to goge wawun ɗin ya wakilci sukun. Goge wawun ɗin ya wakilci sukun. Misali iqra, kaga ƙarshe sukun ne. Idan mu'talli ne misali da na yadunu, sai ka ce udunu udunu, ka shafa wawun ɗin. Kaga goge wannan wawun ɗin shine mai mabniyun ne ala hasfi harfin illa. Kamar yadda inda ba mu'tallun ba ne sukun zaka sa. To amma tunda gurin mu'tallun ne, to kawai alamar bina'i din shine kawai a goge wannan wawun ɗin. Sai zaman to ya koma fi'lu amrin mabniyun ala hadfi harfin illa. Iqra fi'lu amrin mabniyun ala sukun. Dana yaqra'a yaqra'u iqra, kaga fi'lu amrin mabniyun ala sukun. Dana yadunu udunu, kaga udunu a nan fi'lu amrin ne mabniyun ala hadfi harfin illa. Me muke nufi da mabniyun ala harfin illa? An gina ƙarshen sa akan gutsure cire harafin illa. Wannan shine alamar bina'in sa. Wannan kenan shine malam a nan ya ce ma illal mu'talla fa ala harfi akhirih, sai dai idan mu'talli ne sai a goge harafin ƙarshen. Sai baka misali ya ce kagzu, kamar kalmar ugzu, domin asalin sa gaza, kaga madul alif ta fito a madin, yaghzu kaga madul waw ta fito a mudari'i din. Dole gaza yaghzu mu'talli ne kenan. To fi'lu amrin din asalin sa ughzu ne, sai ka shafi harafin illar sai ka ce ughzu ughzu, kaga ughzu fi'lu amrin mabniyun ala hadfi harfil illa. Wakhsha asalin sa khashiya yakhsha, khashiya yakhsha, kaga khashiya ya'un ta fito a ƙarshen madin, yakhsha alif ta fito a ƙarshen mudari'i din. To kaga mu'tallun ne, shikenan fi'ili amrin sa sai ka ce ikhsha ikhsha, kaga sai ka ce ikhsha fi'lu amrin ne mabniyun ala hadfi harfil illa. Wannan fataha din ba ita ce alamar bina'i ba, a'a akwai abin da aka shafe shi ne harfin illa. Warmi, ka gani shi ma asalin sarama, kaji alif ta fito, maddul alif ta fito, yarmi kaji maddul ya'un ta fito, irmi kaji maddul ya'un ta fito. To sai ka shafe ya'un din sai ka ce irmi, sai zama mabni ne ala harfi harfin illa. To idan muka duba fi'lu amri, za mu ga cewa fi'ili amri mu'tal, za mu ga cewa akwai mu'tallul alif, akwai mu'tallul wawu, akwai mu'tallul ya. Ma'ana Akwai harafin illar da alif ce, akwai harafin illar da wawun ce, akwai harafin illar da ya'un ce. To bayan na shafe su, ta ya za a in gane mu'tallul alif ne ko mu'tallul wawu ko mu'tallul ya in an shafe mun a rubutu? Misali, kaga yanzu can da aka ce ughzu, zan ga ban ma ga wawun din ba a rubutu. To amma ta ya aka na gane wawun ce bayan an riga an shafe? Amsa shine wasalin da ke kan harafin kafin a shafe din. Misali, gaza yaghzu ughzu a asali kenan, kaga zayun din ita ce harafin biyan ƙarshe, sannan wawun, ughzu. To bayan mun shafa wawun muka ce ughzu, kaga zayun din ita ce ta zama ta ƙarshe. Za mu ga cewa damma ce, ita kuma damma ita ce take mujanasa da me? Maddul wawun, kamar yadda muka bayyana a baya. Duk inda ga maddul wawun, damma ce a bayanta. Duk inda ga maddul alif, fataha ce a bayanta. Duk inda ga maddul ya'un, kasra ce a bayanta. To don haka harafin da ya zo a ƙarshe bayan an shafa harafin illa, in damma ce, to mun gane cewa harafin illar da aka shafe wawun ne. In fataha ce a harafin ƙarshe bayan an shafe harafin illa, to mun gane wanda aka shafe maddul alif ce. In kuma kasra ce a harafin ƙarshe bayan mun shafe harafin illa, to mun gane cewa wanda aka shafe harafin ya'un ne, maddul ya ita aka shafe. Shikenan sai zamanto za mu iya juya i'rabin, mu ce misali gaza yaghzu ughzu, mu ce ughzu mabniun ala harfil waw, ikhsha mabniun ala harfil alif, irmi mabniun ala harfi al ya. In ka so ka ce mabniun ala harfi illa wa hakaza. Malam ya ce wa nahwa, wannan kenan, da misalin kuma quma da qumu. Nan kuma ya shiga mana bayanin nau'i na uku. Yanzu mun samu ahwalu bina'i fi'li amrin, mun samu ƙwaya biyu daga ciki. Na ɗaya mabniun ala sukun ne, ƙarshen sa zai ɗauki sukun. Idan sahihul akhir ne shi fi'ili amr din kenan, ba mu'talli ba ne, sannan kuma baya cikin amsilatul khamsa. Almuhim, hali na farko mabniun ala sukun. Hali na biyu mabniyun ala hadfi harfi illa idza kana mai mu'tallal akhir. To yanzu za mu shiga hali na uku. Hali na uku shi kuma zai zama mabniyun ala hadfin nuni. Wani zai ce to me ya kawo maganar nunin? Amsar a nan shine yanzu zaka sani. Idan muka duba fi'ili mudari'i, za mu ga cewa fi'ili mudari'i kala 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 ne. Akwai fi'ilu mudari' wanda mutum ɗaya ne ya aikata, ko ma mu ɗauko daga madi ɗin da mudari'i ɗin duka. Akwai fi'ilin da mutum ɗaya ne ya aikata, kamar in ce ja'a Muhammad ko kuma ja'a. Akwai fi'ili ja'a ya ji'u. Akwai fi'ili ɗin da mutum biyu ne suka aikata, ja'a ya ji'ani. Kaga ja'a sun zo su biyu, ya ji'ani afwan na'am suna zuwa, mudari'in su kenan. Akwai fi'ili ɗin da kuma mutum uku ne ko sama da haka suka aikata, kaga za mu sa wawun, ja'u ya ji'una. Akwai kuma fi'ilin da mace ce ta aikata, kamar in ce ja'at taji'ina, ka gani, ja'at Fatima fahiya taji'ina. Wa'annan surori ɗin ƙwaya uku mu kula da su: aikin da mutum ɗaya ne ya aikata, aikin da mutum biyu ne suka aikata, aikin da mutum huɗu ne suka aikata, uku ne abin da ya sama suka aikata, sai kuma aikin da mace ce ta aikata. Surori huɗu kenan. To idan aiki mutum ɗaya ne ya aikata, normal, ba iskali. Idan mutum biyu ne, za mu ga an ƙara alif akan madi ɗin, misali ja'a ja'a. To bari mu tafi kan mudari'i, da shi za mu ba da misali. Fi'ili mudari'i idan mutum ɗaya ne ya aikata, normal, ba iskali, yaqra'u, yajlisu. Amma idan mutum biyu ne suka aikata wannan fi'ili mudari'i ɗin, za mu ce misali yaqra'u, sai mu ce yaqra'ani. Abinda za mu lura a nan, yaqra'u da yayin da ya zama na mutum biyu ne suka aikata, mun ƙara alif da nunin a ƙarshe. Yaqra'ani, suna karanta su biyu. Kaga akan yaqra'u menene ya ƙaru? Alif da nunin muka ƙara, yaqra'ani. Haka idan mutum uku abin da ya sama ne suka karanta, za mu ce yaqra'una, suna karantawa. Kaga akan yaqra'u mai muka ƙara? Mun ƙara wawun da nunin. Idan mace ce, za mu ce taqra'ina, taqra'ina. Kaga idan mace ce, ainihin wato za mu ƙara ya'un da nunin. To abin lura a nan shine dukkan fi'ili mudari'i ɗin da mutum biyu ne suka aikata, ko uku abin da ya sama, ko kuma mace ce ta aikata, wannan fi'ili mudari'i ɗin shi muke kira da suna, waɗannan irin waɗannan nau'in su muke kira da suna amthilatul khamsa.
Wasu suna ce musu al-af'alul khamsa, amma kuskure ne. Magana mafi inganci a ce al-amthilatul khamsa, misalai guda biyar. Me yasa aka kira su da suna amthilatul khamsa ko al-af'alul khamsa a wajen wasu? Saboda suna da wani hukunci na musamman a i'rabi. Hukuncin su shine wannan alif da nunin da ta ƙaru. Dole hukuncin ya bambanta da kowanne. Misali, lokacin da nace ya qara'a ne, suna karanta su biyu. A i'rabance ya qara'u nan fi'ili mudari'i ne mabni ala al-fati littisali bi alif al-ithnain misali. To shikenan, ma ɗauko wannan alif da nunin din, me hukuncin su? Ita alif din damiri ne, wakilin sunan su wa'annan mutum biyun da suka aikata ne. Kamar yadda ya qara'una, wannan wawun din wakilin sunan mutane ukun ko abin da ya sama wanda suka aikata aikin ne. Taqra'ina, wannan yawun din wakilin sunan macen da ta aikata ce. To kenan mun gane alif din da ta ƙaru da nunin, wawun da nunin, ya'un da nunin, to ita kanta alif din fa'ili ce, domin ita ce ta wakilci wanda suka aikata aikin. Ya qara'ani, suna karantawa su biyu. Kaga ya qara'a fi'ilun mudari'un, alif din damiri ne, ya wakilci fa'ilin da ya aikata aikin. Haka alif din ita ce fa'il. Ya qara'una, suna karantawa. Sai ka ce ya qara'u fi'ilun mudari'un, wawun din ita ce fa'il, domin wakili ne na sunan mutanen da suka aikata aikin. Haka taqra'ina, yawun ɗin nan ta wakilci sunan macen da ta aikata aikin. Yanzu mun gane matsayin alif da wawun da nunun da alif da wawun da ya'un din da suka karu. To sai kuma nunun din ƙarshe. Menene matsayin wannan nunin din ƙarshe a irin wannan fi'ili mudari'i din? Ya qara'ani, yanzu mun ji cewa alif din fa'il ce, wakili ne na wanda ya aikata aiki. Ya to me matsayin nunin? Ya qara'una, mun ji cewa wawun din ya qara'una fa'il ce, domin ta wakilci waɗanda suka aikata aikin. Me matsayin nunin? Taqra'ina, mun ji cewa ya'un ta wakilci fa'il, to me kuma matsayin ita wannan nunin din? Amsa a nan shine, a cikin ya qara'ani alif ta wakilci fa'il kamar yadda muka ambata, nunun din kuma alamatu raf'in ce ta fi'ili mudari'i. Domin ka san cewa fi'ili mudari'i marfu'i ne. Duk inda fi'ili mudari'i yake marfu'i ne, sai dai idan hurufin nasbi ko hurufin jazmi sun hau kansa. To duk lokacin da ya zama fi'ili mudari'i babu hurufin nasbi, babu hurufin jazmi a kansa, babu hurufin sharti, to da'iman fi'ili mudari'i, misali ba hurufin nasbi, ba hurufin jazmi, afwan, nace jazmi azu, to sai mu ci hurufin sharti da hurufin nasbi da hurufin jazmi, ya hada da na sharti din suna cikin hurufin jazmi. Almuhim, idan aka samu fi'ili mudari'i bayan sa babu hurufin nasbi, babu hurufin jazmi, to wannan mudari'in zai ta zama a marfu'i. Yaqra'u, ka gani, yajlisu, yafhamu, fi'ili mudari'i ne marfu'i, babu wani harfin nasbi, babu wani harfin jazmi a kansa. To idan mutum biyu ne suka aikata, yaqra'ani, ka gani, shi ma babu harfin nasbi, babu harfin jazmi, shi kenan sai mu tafi ƙarshen mu ɗauki wannan nunin ɗin mu ce ita ce alamatul raf'i. Kamar da yaqra'u dan ba a ƙarshen yaqra'u ita ce alamatul raf'i, fi'ili mudari'un ne marfu'un, saboda babu li khulu li tajarrudihi ko li khuluwihi min an-nawasib wal jawazim, ka gani. Amma yaqra'ani shi ma sai mu ce fi'il mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun, wannan tabbatuwar nunin din shine alamar marfu'i ne. Yaqra'una fi'il mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun, kamar da yaqra'u fi'il mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi damma, yaqra'una fi'il mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun, taqra'ina fi'il mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun, wa hakaza. Kenan wannan alif da nunun, wawun da nunun, ya'un da nunun da suka karu, su ita alif din fa'ili ce, damiri ne fa'il. Ita nunun din alamatun raf'i ce. Rufu'a din fa'il? A'a, rufu'a din shi kansa fi'ili mudari'i din. Kamar da in ka ce yaqra'u Muhammadu, za ka yaqra'u fi'ilun mudari'un ne marfu'un, Muhammadu fa'ilun ne marfu'un. To amma in ka ce yaqra'ani, a nan gurin yaqra'ani kawai nunun din ita ce alamar fi'ili mudari'i marfu. Sai ka ce yaqra'ani gaba ɗaya fi'ilun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nuni. Ka gani, sai ka sake dawo baya, ita alif din kuma sai ka ce damiri ne muttasil mabni ala sukun fi mahalli raf'in fa'il. Yaqra'una kai tsaye tafi ƙarshen ka ce yaqra'una fi'lu mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nuni li'annahu min amthilatil khamsa. Sai ka dawo kan wawun kuma ka ce damiri ne muttasil mabniun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il.
Taqra'ina kai tsaye tafi ƙarshen kace taqra'ina fi'lu mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nuni. Ka gani, sai ka ce wal ya'u kuma damiri ne muttasil mabni ala sukun fi mahalli raf'in fa'ilin. Wa haka abin mai sauƙi ne. Da a ce allan izan kai za su hau kai, shikenan sai ya zamanto alamatu raf'ihi hasfun nun. Za mu zo kai gaba, ba akan mudari'i muke magana ba, mun shigo da shi ne saboda ba za a gane wancan hukuncin na fi'ili amri ba sai da wannan. To idan wa'annan su ake cewa amsilatul khamsa, dukkan fi'ili mudari'in da ya kare da alif da nunun, ko wawun da nunun, ko ya'un da nunun, haka fi'ili amrinsa, wannan su ake cewa amsilatul khamsa. To idan muka ɗauko ya qra'ani, in za mu mai da shi fi'ili amri, ya za a mu mai da shi amri? Ya qra'ani, kaga in za mu ba da umarni asali ca za mu yi iqra'ani, ko karanta ko biyu. Daga mudari'in za mu ciro amrin. To amma shi fi'ili amru kuma mabniun ala sukun. To yanzu tunda ya kare da alif da nunin, iqra'ani, iqra ya Muhammad, iqra, idan mutum biyu ne sai in ce iqra'ani. To kaga shi kuma fi'il mudari ƙarshen sa majzumi ne. To ya za mu gina ƙarshen sa yanzu? Sai mu shafe wannan nunin din, sai mu ce iqra'a. A irabi sai mu ce iqra'a, asalin sa iqra'a ne. Kaga ya zama iqra'a. Sai mu ce iqra'a fi'lu amrin mabniyun ala hadfin nuni. Wannan kenan. Iqra, yaqra'una, iqra'u, asalin sa iqra'una ne. Sai kamar yadda shi iqra'u, sai ya zamanto fi'lu amrin ne mabniyun ala hadfin nuni. Iqra'i, taqra'ina, asalin sa taqra'ina, iqra'ina. Sai ka goge nunin din sai koma iqra'i. Sai ka ce iqra'i fi'lu amrin ne mabniyun ala hadfi an-nun. To waɗannan su ne halaye ƙwaya uku da ake gina fi'ili amri. Abin lura dai mafi sauƙi shine fi'ilu amrin ƙarshen sa kala uku ne. Ko dai ya zamanto mabniyun ala sukun, kamar ka ce iqra, ijlis, iftah. Ko ya zama mabniyun ala hadfi harfil illa idan mu'tallul akhir ne. Kamar misali mu'tallul akhir wanda ya kare da madul alif ko madul wawun ko madul ya, kamar dana yadunu udunu, gaza yaghzu ughzu, qada yaqdi iqdi, ba da yabdu ubdu, wa hakaza. Alqa yulqi alqi masalan. Hali na biyu kenan mabniyun ala hasfi harfi illa. Hali na uku mabniyun ala hasfi nuni idza kana min amthilatil khamsa. Wa'annan ne amsilatul khamsa? Shine dukkan fi'ili mudari inda ya kare da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun. To in ya zama fi'ili amri sai a gina ƙarshen sa akan shafe wannan harafin illa din. Misali yaqra'una, yaqra'una, in zaka ba da umarni iqra'a, asalin sa iqra'a ne. Sai zama iqra'a mabniyun ala hasfin nuni, yaqra'una, iqra'u, asalin sa iqra'una ne, aka goge nunin saboda fi'ili amri ne, sai ka ce iqra'u fi'lu amrin mabniyun ala hasfin nun. Taqra'ina, iqra'i, asalin sa iqra'ina ne, sai aka goge nunun din saboda mabniyun ne ala hasfi harfi, ala hasfin nun. To wannan su ne halayen da ake gina fi'ili mudari'i. Shine malam ya gaya ma ya ce wa amrun wa yu'rafu bi dalalatihi ala talab ma qabulihi ya al mukhataba wa bina'uhu ala sukun kadrib illa al mu'talla, sai dai idan mu'tallul akhir ne fa ala hasfi akhirih, sai a gina shi akan goge harafin ƙarshen na illa din, kaguzu daga gaza yaghzu ughzu, wakhsha daga khashiya yakhsha ikhsha, warmi daga rama yarmi irmi, wa nahwa da makamancin quma wa qumu wa qumi. Asalin quma quma ne aka shafe nunun sai zama mabniun ala hasfin nuni li'annahu min amthilatin khamsa, da kuma qumu asalin sa qumuna ne aka shafa nunun li'annahu min amthilatin khamsa. Wa hakaza shine abin da malai yake gaya mana a nan, wa qumu wa qumi fa ala hasfin nuni. Wa minhu halumma. To malam sai shiga gaya mana daga cikin fi'ili amri akwai halumma, shi ma fi'ilu amrin ne fi lughati tamimin, a lugat tamim. A wayannan suna cikin al'af'al waɗanda suke jamida. Daga cikin al'af'alul jamida akwai wanda suka keɓanci fi'ilu madin, irin su hayhat, irin waɗanda muka karanta, irin su ni'ima, su bi'isa da sauransu. Akwai kuma daga cikin fi'ili amri wanda suka keɓanci fi'ili amri. Daga cikin su akwai ainihin wato akwai abin nan, akwai halumma. Kalmar halumma fi'ilu amrin ce a magana wacce take Afsah kalmar, afwan, halumma, afwan, fi'ili amri ce a wajen a lugat Tamim. Shine malam ya ce halumma fi lugati Tamim. Amma a wajen ahlul Hijaz halumma, wato halumma tana cikin fi'ili amri a lugat Tamim, amma a wajen Hijaziyun halumma ba fi'ili amri bace, ismu fi'il amrin ce. Wato a wajen Tamim, Banu Tamim sukan yi amfani da kalmar halumma kamar da ake amfani da kowane fi'ili mudari. Zaka ce halumma ya rajul, halummi ya mra'a, halummu ya rijal. Ka gani, domin fi'ili amri ne. To amma a wajen ahlu Hijaz sun ɗauki halumma a matsayin ismu fi'ilu amri. Kaga kenan ba zai karɓi ya'ul mukhataba ba, bal ba zai karɓi dukkan alamomi da wasu lawahiq da suke riskuwa da fi'ili amri ba, irin su wawun, ba zai zama daga cikin amsalatu khamsa ba haka. Da haka a wajen su sai ka ce halumma ya rajul, halumma ya rajulan, halumma ya rijal, halumma ya bint, halumma ya banat wa haka. Yana lazimta hali ɗaya ne domin ismu fi'ilu amrin ne a wajen su ahlul Hijaz, amma a wajen Banu Tamim fi'ili amri ne. Yace wa hati, kuma haka kalmar hati wa ta'ala su ma ya ce fil asahi, a magana mafi inganci su ma waɗannan a magana wacce take mafi inganci ainihin wato fi'ili amri ne. Amma akwai waɗanda suka ce hati ismu fi'ilu amrin ne, suka ce za a ce misali hati, in mace ce za a ce hati. Kaga a nan an man ɗauki fi'ili amri ne kenan. Hatu kamar yadda zo a Qur'ani, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka kalmar ta'ala wanda suka ce fi'ili amri ne, ita ma za ta iya karɓar ya'ul mukhataba, sai a ce ta'alai yamra'a, ta'alau, qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum wa hakaza. To in mun ɗauka fi'ili amri ne kenan, in mun ɗauka kuma ismu fi'ilin ne, to za su lazamci hali ɗaya, la yalhaqu biha ya'ul mukhataba, bal ad-dama'irul muttasila la talhaqu biha mutlaqan. To saboda haka a bisa waɗanda suke cewa waɗannan hati da ta'ala ismu fi'il amrin ne, sai dai mu ce hati, hati, hati kitab in mutum ɗaya ne, hati ya rajul, hati ya banat, hati ya bint, hati ya rijal masalan. Haka ta'ali ya walad, ta'ali ya bint, ta'ali ya rijal wa hakaza. To amma magana rajiha, da hati da ta'ala da halumma gaba ɗaya suna cikin fi'ili amri ne. Tunda fi'ilai amri ne ba ismul fi'il ba ne, to dama'irul raf'il muttasila za su iya saduwa da su. Za mu iya kawo ya'ul mukhadaba ta iqtirani, mu ce hati, ta'alai wa hakaza, halummi da sauransu. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfani da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.